A yau labarinmu mai zafi ne, inda yanzu yanzu nan muka ga irin abubuwan da suke faruwa a social media, muka ga ya kamata mu kawo muku wannan dambartuwa da ake yi a kan Bube, inda wannan hoto da ya ɓulla jiya kenan muka ji wasu mutane da yawa suna faɗan, to masha Allah, Buba dai ya haɗu da Abdulrahman Tchiani. To sai yanzu kuma muka samu wani hoto ya ci karo da wancan hoton, inda aka wallafa aka ce wannan hoton Bube ba hoton gaskiya ba ne ba, hoton AI ne. Wannan wani tsohon hoto ne da wato Abdulrahman Tchiani ya yi da shi da wato Madaki, wanda tsofaffin tubabban ɗan tada ƙayan bayan nan wanda aka yi a lokacin, don ba ku manta ba, lokacin da ya tuba da yin aika-aika a cikin wato gari, shine lokacin da aka yi sulhu da ya ce ya daina, aka kawo shi. A to dai shine aka yi wannan hoto, inda wannan hoto yanzu shine yake ta yaɗuwa a social media, inda aka ce wannan hoton ƙarya ne, hoton AI ne. Wato aka haɗa Bube da shi da Abdulrahman Tchiani. Lallai wannan abu ya tada hazo, inda muka ga masoya Buba sun fito suna ƙalubalantar wannan harkar, suka ce a'a, za a yi masa baƙin ciki ne, inda kuma suka ci gaba da cewa hassada dai wato ga mai rabo dai taki ne, inda aka ci gaba da faɗan wa'annan maganganu. A gefe ɗaya kuma wasu suna ganin wannan ba hoton gaskiya ba ne ba dai, hoton AI ne. Wasu kuma suna gaskata, inda suka ce wannan hoto na Bube AI ne. To dai ku ci gaba da bibiyar mu, za mu zaƙulo muku ko dai ma menene ake ciki.